Assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwanki na farko ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe sannan kuma na alamar ƙararrawa domin samun ingantattun littattafanmu da zarar mun ɗora. A Zuri'ar Arab kashi na 12. Shi kaɗai ne a ɗakin yana kallon wani Indian film. Ya amsa mata sallama amma bai ɗago ba. Yau ba daban abu take nema a wajensa ba, babu abin da zai sa ta kula shi, don yadda ta kula wani baƙin hali ya tsiro da shi kwanan nan. Cikin rashin ƙwarin jiki ta ƙarasa ta zauna a ƙasa, sai da ta ɗauki sakwanni sannan a hankali ta furta, "Baby, aiki na kawo ka koya min." Yau karon farko ta ji dama tana da damar da za ta iya kiransa kai tsaye da sunansa. Yau da sai ta kira shi, amma sam ba za ta iya ba. Sai da ya yi sniffing just kafin ya ce, "Kada ki ƙara zuwa makaranta da mayafi." Da sauri ta ɗago ta kalle shi cikin ido, shi ma ita ɗin yake kalla. Hakan ya ba wa ƙwayar idonsu damar haɗuwa waje guda. Mummunar faɗuwar gaba ta ziyarce ta ta yadda ba ta san sanda ta yi saurin ɗauke idonta ba. "Ba shawara nake baki ba, umarni nake baki, and if you are refuse, na damu da ke ne." Ita kan yau ta ga ta kanta a rayuwar nan. Shi haka kowace mace alaƙar su take canzawa da yayanta da zarar sun girma ko kuwa dai wai shin meye matsalar ne? Bata ankara ba ta ji ya sa hannu ya karɓi book ɗin hannunta, amma duk da haka bata ɗago ba. Ya kalli question ɗin wanda ya furta mata ne, wanda ya rubuta mata ne dai ta maido masa. Ta dawo masa da shi. Murmushi ya bayyana a kan leɓɓansa, don ma ya san dole sai dai ta dawo wajensa, shi yasa ya rubuta mata wannan question ɗin. Sai kuma ya basar ya ce, "Tun da ke kin taɓa ganin inda malami ya ba wa student assignment sannan shi wannan ɗalibin ya kai wa malamin ya amsa masa?" Ko bai faɗa ba ta san da ita yake, hakan ya sa ta yi shiru. "Na san kin san hakan is part of malpractice, so bana ɗaya daga cikin wannan malaman." Zafi zuciyarta take mata ba kaɗan ba. Yau ko da ƙwarai kuwa suka yi suka fito ita da Baby ba za ta sake kula sa ba. Ballantana yayanta ne, sai dai ya daɗe a duniya sannan ta zo. Miƙewa ta yi ta ɗauki littafin ba tare da ta ce komai ba ta fice. Bin ta yi da kallo zuciyarsa ba daɗi. "Akwai lokaci," ya faɗa a hankali. Da gudu ta faɗa kan gado tana sakin wani irin kuka wanda yake fitowa tun daga ƙasan ranta. Me yasa yanzu Baby ya tsane ta kamar ba ƙanwarsa ba? Tambayoyi ne da ita kala-kala amma babu mai amsa mata. "Ya salam," Afra ta faɗa tana ɗaga kan Sana ta ɗora kan cinyarta. "Sana, me ya faru kike kuka haka ne?" Bata iya bata amsa ba illa ci gaba da kukanta da ta yi har sai da ta gaji da kanta ta yi shiru tana sauke jejjerun ajiyar zuciya kafin a hankali bacci ya ɗauke ta. Ita kuwa Afra sai tafiya ta yi ba tare da ta san abin da ya faru da Sana ɗin ba. Tare suka fito da Mamama, don yau cewa ta yi ta haƙura kar ta je makaranta saboda ciwon kan da ke damunta, amma ta ce za ta je. Suna fitowa compound ɗin, shi kuma yana ƙoƙarin tahowa daga part ɗinsu dan gaishe da Mamama ya yi. Sai da ya ƙaraso ya kalli ta, hijab ne ɗin kuwa a jikinta. Wani murmushin gefen baki ya suɓuce mata sannan suka gaisa da Mamama. Sana ko inda yake bata kalla ba sannan Mamama ta ce, "Yauwa Arma, sauke min Sana a makaranta mana." Da sauri ta ɗago ta kalli Mamama kamar ta ce da ita a'a, direba zai kai ta. Babu musu ya ce to. Sai da ya shiga motar sannan ta yi wa Mamama sallama ta wuce motar, fuskar nan babu walwala. Shi dariya ma ta bashi, amma sai ya matse ya tashi motar suka fice. Tafiyar kurame suke, babu wanda yake cewa da ɗan uwansa uffam. Sai da ya gaji dan kansa ya kunna ɗaya daga cikin waƙoƙin Arijit Singh, kasancewar duk su biyun ma'abota kallon fim ɗin Indiya ne mai taken Keruwa. Duk da yadda take son waƙar, amma sai ta basar tayi kamar bata ji ba. Cikin haka wayarta ta soma ringing, Sam ya bayyana akan wayar. Murmushi ya wanzu akan fuskarta kafin ta ɗaga wayar tana karawa a kunnenta. "Ban ji me aka ce ba daga ɗayan ɓangaren, amma na ji ta ce cikin shagwaɓa, 'Kai yaya Sauban, yanzu fa na fi." Kafin ta ƙarasa ta ji ya ja wani uban mahaukacin birki wanda ya yi sanadiyyar yin gaba da Komawarta baya har wayar ta suɓuce daga hannunta. Kansa ya jingina a kan sitiyarin ba tare da ya ce komai ba. To ko dai ba shi da lafiya ne? Ta tambayi kanta. Hankali ya ɗaga hannunsa yana nuna mata hanyar fita. Da mamaki ta kalle shi. Me baby ke nufi ne? Yana nufin in fita kenan in hau napep ko me? Yes, I mean so. Ya bata amsa kasancewar ya ji abin da ta faɗa ɗin a fili. Sai da ta runtse idanunta kafin ta ɗauki wayar ta fice a motar cikin wani irin yanayi da ta kasa fahimta. Ranar wuni ta cikin tunani, cikin cin kashin da Arman ya yi mata. Ba don ba ta da tabbaci ba sai ta ce Arman ba ɗan mamama ba ne. Yanzu dai kam cin mutuncin ya yi yawa, za ta fara jurewa, tana ɗaukewa kuma tana ramawa. Hango ta da ya Iman ya ne ya sanya shi tahowa, fuskarsa ɗauke da murmushi yake faɗin, "'Yan makaranta, an fito kenan." Murmushi ta maida su masa tana cewa, "Eh, yau da safe ce da mu." Ok, to Allah ya taimaka, amin, ta faɗa tana shirin wucewa. An baki ji ba Sana? Juyowa ta tana kallon sa. Yes, har yanzu ban ji amsar tambaya ba, ina ta jiran ki. Ayya yaya Iman, sauri nake yanzu kam, za mu yi ta magana insha Allah. To ai shikenan Sana, Allah ya tsare mini ke, dan asibiti zan wuce, ai da na ɗan ajiye ki. A'a, babu komai ya Iman, nagode sosai, ta faɗa tana wucewa. Ya bi ta da kallo yana murmushi. Ƙarfe 4 kenan mama na jiran dawowar Sana, amma har yanzu shiru, gashi ta kira wayarta bata shiga ba. Wasa wasa dai har wajen magariba babu ita babu dalilinta. Daga nan kuwa sai hankalinta ya fara tashi. Ba ɓata lokaci ba ta kira Arman a waya ta shaida masa. Ba ƙaramin tashin hankali ya yi ba, don yau ne ƙarshen shiga ajinsu kuma shine last, daga shi kuma suka tashi. Amma abin mamaki yanzu sis mama na faɗa masa bata dawo ba. "Oh shit," ya faɗa yana dukan bencin da ke gabansa. Sauri sauri ya fito yana wucewa makarantar tasu, sai dai abin mamaki bata nan. Ita ba ƙawaye gare ta ba, ballantana a ce ko gidansu ta je. Sai da ya tara Afra da Amra ya tambaye su ko tana da wasu ƙawaye, amma suka ce a'a, sai dai course mates kawai. Wasa wasa fa zance ya kai wajen dukkan 'yan gidan cewa Sana bata dawo gida ba har yanzu, gashi kuma ana ta kiran wayarta bata shiga. Gaba ɗaya hankalin 'yan gida a tashe yake, especially masoyanta, kowa ya duƙufa wajen gano inda ta je ɗin. Mu kasance a kashi na sha